Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shiri ne da ke bada dama ga 'yan siyasa domin tofa albarkacin bakinsu bisa dogaro da sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Muzammil Ibrahim ya kasai sunana da zan ja ragamar wannan shiri, kuma ina tare da abokin aiki
Ahmad Rabiu Ja'in. Masu sauraro, Assalamu alaikum.
To Ahmad, ya dare kuma ya wannan lokaci?
Wallahi alhamdulillah, ka san tun bayan kammala al'amuran zaɓe aka dawo zuwa azumi zuwa bayan sallah, al'amuran siyasar ka san ƙara ci gaba suke, ba wai tsayawa suka yi ba.
Musamman ma da 'yan kwanaki kaɗan 5 ne ya rage zuwa 6 a rantsar da sabuwar gwamnati a mataki na tarayya da kuma mataki na jiha.
Ka san shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wasu jawabai da ya gabatar ya ce yana da ƙarfin gwiwa akan shi kansa zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wajen ganin ya ciyar da Najeriya gaba.
Ƙarfin gwiwa ce ta sa ita kanta ƙasar Amurka ta shirya wakilai waɗanda ta zaɓe su kuma za ta turo su nan Najeriya domin su ga yadda wannan rantsuwa za ta kasance su shaida.
Kaga za a iya cewa kenan in Allah ya amince 'yan Najeriya za su ga canji fiye da yadda suke tunani.
Ranar Litinin mai zuwa ita ce ranar da za a yi wannan rantsuwa. Za a rantsar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, sai kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Ka san batu ne da wato an kafa kwamitoci kala-kala tun daga kan matakin ƙasa da shi kansa Boss Mustapha yake jagoranta na bayar da mulki, wato mika mulki ga zababben shugaban ƙasa. A nan jihar Kano ma kaga shi ma an kafa kwamiti na karɓan mulki da ma bayar da mulkin gaba ɗaya.
Amma wani abu da yake ban mamaki, a nan jihar Kano ana ta samun bankaɗa kuɗi kaza ba a gansa ba. Na ji kwamitin ya sake fidda rahoto cewa ma akwai naira miliyan 100,000 da ake zargin ba a gansu ba a ƙananan hukumomi a nan jihar Kano. Amma gwamnatin tarayya ni ban ji ana wannan tsakanin shi ko kuma da sabuwar gwamnati da mai barin gado ba.
Eh to ka Ka san za ta iya kasancewa tunda dai abu ne duk na jam'iyya ɗaya. Wala Allah irin
A rufa asiri?
Eh, ko daga baya irin abun ya fito fili.
Tuwo na mai na?
A daga baya abun ya fito fili.
Ka san 'yan siyasa suna cewa idan jam'iyyar ka ce ta karɓi mulki a hannun jam'iyyar ka da rufin asiri.
Akwai rufin.
Amma an wata jam'iyyar ce ta zo, tunda kai ma ka yaƙe ta, to kai ma ka jira nata yaƙin.
Gaskiya ne, tunda kaga wanda kake tunani ka yi masa a baya shi ma yanzu ya zo ya samu wannan damar, sai yadda ta yiwu kenan.
To ga duka alamu dai da zarar an rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano za su ji bayanai, za su yi ta fitowa.
Gaskiya ne, amma gabanin nan ka san a ranar Litinin kenan shi kansa gwamnan jihar Kano ya fitar da wata takarda.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ba?
Ya fitar da takarda cewa dukkanin wasu masu riƙe da muƙaman siyasa, kwamishinoni, SA, SA su Baba Garka kenan, da dai sauran dukkanin wanda yake da riƙe da muƙamin siyasa, nan da kwana 4 ya aje muƙaminsa.
To idan an ajiye gida za a koma, kuma an ce gidan gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi gobara fa. Ina zai koma to? Ko kuma 'yan Kano ne za su haɗa mai kwandala kwandala a sai mai wani gidan?
Amma wataƙila ai ina ga kamar jami'an kashe gobara wataƙila sun je gurin.
An kashe wutar?
Ko da misali dai ya zuwa yanzu ai kaga za a iya cewa an shawo kan lamarin.
To ya fito da gidan gwamnati ya koma gidan da ya gobara?
Eh, amma wala Allah tunda kaga shekara 8 yana mulkin al'ummar jihar.
A can Miyango ne?
Gidan dai da zai koma Amma dai ga misali.
Ko Abuja? Amma fa Ahmad, an ce in gidan gwamna kwana biya ƙone fa akwai takardu fa da ake rasa fa.
Gaskiya ba a rasa dama irin waɗannan abubuwa, amma ai kaga gidan tunda shi kansa gwamnan bai tare ba.
Amma ana tura takardu a ajiye ai.
Za ta iya kasancewa.
Allah ya sa dai ba takardun gwamnati a ciki.
Amma dai ji nake takardun gwamnati duk suna gidan gwamnati ai.
To Allah ya kyauta, muna yi masa da jaji.
Gaskiya ne, ka san a waccan takarda gaba ɗaya a ciki ita kanta gwamnatin jihar Kano mai barin gado kenan tana bayyana cewa fa ranar 29 ga wannan wata da muke ciki, ma'ana ranar rantsuwa, dukkanin wasu mukamai fa za su yi abin da Bature yake kira expire.
Eh, za su tashi daga aiki.
Za su tashi daga aiki.
Gaskiya ne.
To kaga kan wannan gaba akwai ɗan jam'iyyar NNPP
Ibrahim Mu'azzam Sanata,
wanda ya ce suna da tsokaci game da wannan batu.
Wato wannan babban darasi ne da yake nuna maka cewa duk abin da ya farko yana da ƙarshe in ban da ikon Allah. A duk sanda Allah ya ara maka dama ta mulki ko ta sarauta ko ta dukiya, kana da cikakkiyan ikon da zaka rubuta tarihinka da tawoda ta gwal ko ka rubuta shi da tawoda ta ruwa wacce za ta iya gujewa a kowane lokaci. Yanzu da ta Abdullahi Umar Ganduje da kabinet ɗinsa sun yi mulki sun gama. Muhammadu Buhari da ya mulkin APC na shekara 8 ya yi ya gama. Amma mu abin takaici mutanen Arewa. Wannan shekarun guda 8 idan muka tuno su a gwamnatin tarayya, muna tuna maganar kidnapping, muna tuna maganar wutan Mambila da aka yi alkawari aka kasa cikawa, muna tuna maganar jawo ruwa da aka gaza. Haka idan ka zo maganar Kano, muna tuna bidiyon dala da aka yi shi a tsakiyar gwamnati, sannan da audio kuma da aka yi shi da Masari a ƙarshen gwamnati. Muna tuna wata gwamnati ce da ta zo ta ba 'ya'ya da mata tasiri. Muna tuna wata gwamnati ce da ta zo ta maida ko ina kasuwa, ta maida makarantu kasuwa, ta maida makabarta kasuwa. Muna tuna wata gwamnati ce da ta zo ta ringa ala buɗe filaye. Irin wannan tarihin da gwamnatin Ganduje da makarabansa suka rubuta wa kansu, za a daɗe Kano ana tana su ana takaici.
Wai ko ana ganin kamar gadan shi yanke-yanken da ake zargi sun yi, tunda sun ba da misalan inda shi ma tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yanka, kuma aka ce ma wai har an kai ga raba 'yan uwa da abokan arziki.
Ba Ganduje ne kaɗai ya fara mulki a Kano ba, mutane da yawa sun yi. Ba wani mutum da yake da tarihi irin wannan. Kar ka manta Kano mun yi Dominic Abokadata Oneya wanda ya mulki, wanda a yanzu idan aka ce ka tuno alherinsa da yawa za a tuna maka shi bila adadin. Amma yanzu idan aka ce bayan gwamnatin Ganduje ta wuce, da me za ka iya tuna ta? An riga an haɗa ka da aiki. Sai isa mutanen Kano suka juya masa baya.
Wai da aikace-aikacen gadoji kenan ko kuma da
Kamfen muka yi, muka ce idan suka zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, za mu musu gwamnati irin ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan ka zaɓi Abba Kabiru Yusuf, za ka ga sarauta irin ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga kasuwanci irin na wannan, za ka ga harkar ilimi irin na wannan lokacin. Idan kuma ka zaɓi Nasiru Gawuna, zai maka salo da tsarin mulki irin na Ganduje. Mutanen Kano suka juya baya. Kenan duk wanda ya zaɓi Abba Kabiru Yusuf yana sha'awar ya ga Kano tana da sarki irin yadda aka yi a lokacin Kwankwaso, yana sha'awar ya ga ilimi irin lokacin da aka yi a lokacin Kwankwaso, yana sha'awar ya ga taimako da tsaro irin wanda aka yi a lokacin Kwankwaso. Sai isa ba abin da za mu yi wa mutanen Kano sai fatan alkhairi, kuma da izinin Allah wannan zaɓin da aka yi za mu fara shuka alkhairin su. Yanzu ga gwamna ya riga ya gama mulki, ban mu sani ba ina zai tattara ya koma, tunda ba a taimaki hukumar kashe gobara ba, gidajen da suka kama da wuta suka ƙone, ina gwamna yanzu ya koma? Shi ma mutanen Kano ne za su haɗa kuɗi su sai masa gida irin yadda aka taɓa wani gwamna a Kano, ko kuma a wace hanya zai bi? Muna jiran magani a cikin makarrabansa, wanda a yanzu babu wanda ya rage masa illa mutum ɗaya zuwa biyu, ta wace hanya zai bi kuma ina ma zai koma tsugunna.
To kaji Ibrahim Mu'azzam Sanata yana daga cikin shi ma kwamitocin da aka kafa na karɓar mulki a nan jihar Kano.
Na jam'iyyar NNPP ba? To ka san akwai Muzammil Ibrahim Lulu.
Eh, takwarana kenan.
Takwara.
Ka san ya ce ya je za a buɗe masa Facebook. Duk inda aka duba aka sa sunansa sai kwamfuta ta ce Muzammil Ibrahim ya kasa ta sani.
Ka san shi yana takama.
Wai zai kai ni ƙara, wai sunana ya mamaye nasa.
Yana takama da shi mai kuɗi ne ai. Ka san masu kuɗi.
To masu kuɗin dai Allah ne ya san suwaye masu kuɗin.
Ya shigo da kira ga A ɗan kasuwa ne.
Ka san ɗan kasuwa ne Falulu. Ɓoyewa kawai yake, amma attajiri ne, na yadda attajiri ne.
Ɗan kasuwa ne. Kai ko mutum wajen bari dai a shi.
A kai ja'in ba ruwanka da wannan.
Ya shigo yana kira ga ahalin Kwankwasiya da su fita cikin ɗa'a da kuma bin doka da oda a ranar da wato a ranar rantsuwa.
Ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya, mutane ne ku masu da'a, masu karamci, masu daraja, wanda suna bin doka da oda. Mu 'yan Kwankwasiya kuma ranar rantsuwa, ranar da za a rantsar da Excellency Abba Kabir Yusuf ran Litinin, kowa ya fito cikin da'a, cikin karamci, cikin girmamawa, cikin annushuwa. Kada wani mutum ya zo da makami guda ɗaya, ko ya ɗauko sanda, ko ya ɗauko da duk wanda ya ɗauko sanda ko ya ɗauko makami to ba ɗan Kwankwasiya bane, kuma jami'an tsaro za su yi aiki a kansa. Za mu fito cikin da'a, za mu fito cikin karamci, cikin annushuwa. Kuma muna jin raɗe-raɗi, muna zargin yanda wasu mutane suke so su fake su shigo cikin mu, su sa jar hula don su haifar mana da matsala. To duk mutumin da ya zo haifar mana da matsala ba za mu bar shi ba, jami'an tsaro ba za su bar shi ba. Dan Kwankwasiya zai fito cikin da'a, cikin karamci, cikin girmamawa, cikin doka da oda. Babu wani dan Kwankwasiya da zai fito cikin tashin hankali, cikin fitina. Ranar farin ciki ne mu a gurin mu.
Wai ya kake maganar rantsuwa? Kana ina yan jam'iyya mai mulki suke cewa rantsuwa ma ba za a yi ba, gwamnatin na kuma ta tangal-tangal ce, ba za a kai ga rantsar da ku ba.
Kaji ka to ai yasa mu muna magana doka da oda. Kaga duk mutumin da ya san doka da oda ai ya gama sanin komai. Wanda bai san doka da oda ba shi yake cikin barazana, yake cikin tashin hankali, yake cikin matsala. Mu ba ma cikin matsala. Mu a wannan satin gaba ɗaya satin farin ciki ne a
Wai na ka ji raɗe-raɗin cewar za su shigo cikin ku su yi wani abu wanda wake ba daidai ba.
ma za su shigo dai, muna tabbatar musu da cewa kowane uba ya ja hankalin ɗansa, ya ja kunnen ɗansa. Duk mutumin da muka kama ya shigo cikin taro zai tayar mana da hankali ko zai yi mana abin da ba daidai ba, wallahi tallahi jami'an tsaro ba za su bar shi ba. Mu ma ko ba za mu bar shi ba. Mu za mu fito cikin da'a, cikin girmamawa, cikin doka da oda. Kuma za mu fito da carbi, muna lazimi, muna zikirin Allahu, muna godiya ga Allah, domin ranar farin ciki ne. Kowa isa jar hula, ya sa farar shadda, ya sa takalmi, inda damar gilas ma ka sa gilas. Magana muke na Excellency Abba Kabir Yusuf. Yau ba ga Abdullahi Zubairu Abiya ciyaman Kano Santara ba, yanda ya fito sai hula guda 10,000, riga 10,000. Ina tabbatar ma mata ya sai musu irin hiramun nan, Ya sai musu irin a bayan nan guda 5,000. Ina tabbatar ma cewa irin haka ake son mutanen arziki.
Ba ma ya bada jari ba sai dan ya sayo wasu kawai kayan da
za su je magana jari Allah ana ma magana kayan rantsuwa. Magana muke idan aka tabbatar da excellency jari bu ba mutane zami, kuma dole mu yaba mu bayan Allah.
Ya 100,000 da kuka yi alƙawari.
La kaji ka akwai dan tandu, wannan bawan Allah dan tandu dole ka gode masa. Dan tandu ya raba farar shadda, ya raba hula, ya raba can carbi, ya raba carbi, ya ce aje ai zikirin ya Allahu a tabbatar da excellency Abba Kabir Yusuf, Alhaji Ibrahim Shonikan, Alhaji Sufi. Wajibi mu gaishe da wa'annan bayan Allah, suna tiritiri da Kwankwasiya, musamman Alhaji Isa Wise. Kuma yau ina tabbatar ma duk mutumin da bai ɗinka sabuwar shadda ba, bai ɗinka hula ba, to ije gurin Wise bulldozer domin ya taraje ta.
To kaji Muzammil Ibrahim Lulu, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Amma ka san suna waɗannan kalamai ne a gabar da 'yan jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Dan Zaria,
hadimi na musamman ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Elias Kwankwaso,
ke mamakin waɗansu abubuwa da ya ce kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NNPP na yi.
Wato suna ganin kama akwai abin da ya kamata a ce su yi ba shi suke yi ba.
Kamar sun wato mayar da hankali kan wani abu wanda kuma ba shi ne asalin aikin da aka sa su ba.
To ga dai Musa Dan Zaria da bakinsa.
Ina mamakin jin wannan kwamiti na karɓan mulki na jam'iyyar NNPP, musamman shi wannan jagora. Ko da yake mai gida Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi masa karatun gwamnati, kasancewarsa gogagge ne a gwamnatance, ya san me gwamnati take. Babu dalilin da za a ce gwamnatin da za a tattara a baku ka tafi kai kana ƙoƙarin binciko laifi. To in haka ne, ina alherin da gwamnatin ta yi? Ka sa shi a cikin lissafin kamara. Akwai kaico da takaici, kuma ma dai laifinsu ne, kuma shi ya nuna cewa jam'iyyar NNPP ba ta ma da nasara a dukkan abubuwan da ta sa a gaban da ya sa muka samu ƙarfin gwiwa da izinin Allah ko ta zamu nasara. Amma dai maganar da ake, an taho da kishin al'umma, aka ce an ce za a ba da tallafi, za a ba da abun more rayuwa, abin da zai taimaki mutane tsaya da kafafuwan su, 100,000 mata da maza aka raba fom. An ce in adaidaita sahu, magana na zancen haraji za a yi masa sassauci. An ce abubuwa da yawa an yi alƙawura. Bari tukuna gwamnatin ta zo sai ka ga me ya kamata kai, amma ka dinga bi kana guje-guje. Ni wannan shi ya nuna cewa yaron goye ma in ya ce maka wancan gidan sayarwa aka yi, an sayar da wani, tahowa za ka yi. Ya kamata dai gaskiyar magana a shekaru irin naka ka samu natsuwa, wanda kada mutane su riƙa ɗaukan ka rashin sanin gwamnatin jiha, yanda ake gudanar da gwamnatin jiha yasa ka kake wala guje. Kuma kai ai tunanin da ake magani kake ma kai ga baki ɗaya gwamnatin ka girma, kuma dalili ai dama ka samu aiki a gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihar nan ko in ba gwamna aka ce maka zo gashi ba, duk wani mukami da za a baka bana tunanin zaka ji daɗin shi kuma zaka iya aiwatar da wani abu. Amma dai wannan kwamiti naka muna zargin azarbaɓi yayi yawa. Wannan dalilai yasa su kansu yan Kwankwasiyan ka fara isar su, su kansu jagororin suna ganin kaman kana so ka hana masu kunun kanwa da kunun tsamiya da koko duk waje ɗaya. Wannan akwai takaici, rashin gogiya shi ya haifar da haka. Kuma an ka ɗauka duk gabaki ɗaya a yanda tsarin nan yake, magana ce ta ita gwamnati a buɗe take. Kuma gashi duk abin da suke zargin an yi, an yi kaza, an yi kaza, magana ta gwamnati, kowane irin gwamnati irin yadda take zuwa. Babu wani gwamna da ya a jihar Kano wanda bai ba da waje ba, bai mallaka mutane wani abu. Illa iyaka in ka zo in ka ce wannan gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba daidai ba, ina ga gwamnatin Kwankwaso abin da ta yi? Kuma sai gashi a gabar da duk ake wannan abin sai zama shi wanda yake hukumar zaɓe ta ayyana a mazaunin gwarba, mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, sai gashi shine kwamishinan na ayyuka a wannan lokaci, kuma duk abubuwan da ake bi ga zance yanda ya fito. Saboda kana nema ka ta da balli, kana nema ka ɗaga masa hankali. A zo gwamnatin ma a riƙa ƙoƙarin wancan rigiman za a yi koko rigiman cikin gida. Sannan duk waɗanda aka yi alƙawarin gwamnatin nan ko aka yi masa alƙawarin mukamai, an bar su a igiyan zato, suna ta zazzara idanu. Wanda suka kashe kuɗi suna ganin ya ma kuɗin su bai dawo ba, kuma ba shi ba tabbas. Kuma kai a ƙashin kanka ka zo walagigi gani ake inda aka muka gode wa Allah shine an ce shugaban kwamitin karɓar mulki ne, ana fayin hannun ƙoba zaka koma benci ka zauna. Ka daina gaggawa, ka daina rawan jiki. Gwamnati ba haka take, musamman kai gwamnatin ta da kasan daga malami kake a makaranta a jami'a, wannan tsarin daban, gudanar da gwamnati a jiha daban.
Honorable Musa Dan Zaria kenan na jam'iyyar APC.
To sai dai ka san akwai ita Hajiya Hadiza Kaura Goje, wacce ita ma ta shigo take cewa daidai lokacin da suke ƙoƙarin karɓar mulki tana mamakin 'yan jam'iyyar APC da irin abubuwan da suke yi.
Ina jin wani zantuttuka ne haka ga tsohon gwamna. Ana cewa wai ba za a rantsar da abu ba. Ni kuma na ga kamar wanda aka ba certificate ya zama gwamna, aka zaɓe halattaccen zaɓe, zaɓe ne aka yi shi ba haƙuri. Amma duk da suna cewa wai Sunusi Lamido Sunusi bawan Allah waliyin sarki, ana cewa wai ya zo ya kawo mana ƙuri'a guda 500,000, wai shi yasa aka ci zaɓe. Ni kuma na ga zaɓen farko nan da aka yi sun ga ma alama ba za ma su ci zaɓe ba. Tun daga sanatocin mu, ga 'yan majalisun mu guda 18 mun ci su a wannan jam'iyya. Ga sanatocin mu guda biyu, ɗaya ma Allah ne bai kaddara zai samu ba.
Wai batun da suke shine suna gaban kuliya, anya ba a jira a ga abin da kotun za ta yi ba.
In ma za su haƙura su haƙura su daina wahala da kansu, domin Abba ya riga ya zama gwamna kuma cikakken zaɓe, halattaccen zaɓe.
Wai haƙƙin magoya baya suka ce, magoya baya da kansu suka ce a je a nemo musu haƙƙinsu, shi yasa.
Ai ba wani haƙƙi da a ce kamar sun ci ne aka ƙwace musu, to wannan shine za a nemo musu haƙƙinsu, amma ba ku ci ba, ta ya za a ce kuma kun ci zaɓe?
Zargin da suke cewa su ne suka samu nasara.
Ba su samu nasara ba tun a zaɓen farko, ai sun ga alama ba su da wata nasara a jihar Kano, domin sun riga sun kashe jam'iyyar su da jama'a da abubuwan da suke wa jama'a.
Sun riga sun kashe kansu. Saboda haka ya za a yi kuma a ƙara zaɓa su? Ai ba a yi musu dole kadawa, ba a yi musu dole. Ra'ayinsu suke zaɓa duk taliyar da suka raba. Su ra'ayinsu suka yi wallahi, suka ce ba za su zaɓi wani dan an ba su taliya su zaɓe su, an ba su taliya kuma sun zaɓi yancin kansu. Alhaji Ibrahim Garo, damuna baki mugunta, mai kyauta da dama hagu ma bata san kana yi ba. Ina ka je taimako, daga ina kake taimako, ina za ka je taimako? Irin su Alhaji Ibrahim Garo mutane ne jajirtattu wanda suke son a taimaki al'umma. Abin da kake kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
Hadiza Kaura Goje kenan ta jam'iyyar NNPP, amma ka san akwai takwararta.
Hajiya Kyauta Ɗakin, wacce ita ma muka jiyo ta tana bayyana cewa dangane da wasu da ta ji suna cewa abin ne ba ta mamaki, ta ce sai ta lalube mu, ta ji wasu mata a jam'iyyar APC suna ƙoƙarin mika shahada su ga jam'iyyar NNPP.
Ka san dama a irin wannan gabar ba kowa ne ke iya jure azumi ba. A tunda dai an yi shekara 8 ana sharɓar roman demokaradiyya, ka kuwa a ce lokaci guda ya zo ya tafi.
Idan har 'yan Kwankwasiya za su shekara 8 suna azumi, su me yasa ba za su yi ba?
Ai to ai ka san aƙidar siyasar ya danganta.
Jayin kai sahur mai kyau kawai. Ka shiga azumi, Allah ya bada lada.
Allah ya bada lada.
Ko baka tsarkake ni zuciyarka ba, kuɗi ka fito nema da siyasa, to ka sani za ka yi kishirwar banza.
To Allah ya kyauta. Ka san Hajiya Kyauta Ɗakin abin da take magana shine har gobe ko da za a tsaga jinin jikinsu ma za a ga jam'iyyar APC.
To bara mu ji daga bakinta.
Ko jinin mu aka tsaga zai rubuta maka APC, saboda mu 'yan APC ne cikakku. Kuma waɗannan mata da suke tunanin za su bi Kwankwasa, ai ko sun bi Kwankwasa ma butulci ne, saboda butulaye ne su.
Ai suna kukan kamar a Gandujiyan ba a yi musu komai ba, ga jam'iyyar da za su amfana da ita ta zo.
Ha ba mace fa bata iya ɗaura zani ba sai da ta shigo jam'iyyar APC wata ta iya ɗaura zani fa. Mu fa mun san komai, mu cikakkun 'yan APC ne. Saboda haka ai na ji su a rediyo, baran ma wacce da na ji ta wai tana cewa ita za ta bi Kwankwaso, ta bi shi, ga ta ga Kwankwason nan, mu mun san waye Kwankwaso wallahi, ta bi shi. Kuma mu cikakkun 'yan APC ne, duk wanda zai tawo APC mu muna na APC, mu zai sama kuma mu zai tarar.
Amma APC suna ganin kamar kuma APC su za ku je ku tarar, saboda ga mai gidansa nan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya neme shi sun gana wata awa 4. Ba kya ganin sun muku abin da 'yan bal suke cewa 2-0?
A ya dai bi shi yana hurwa, saboda ina son zai dawo APC a ban masa gwamnati a daina shari'a. To shari'a mace ce da ciki, ayi a jira abin da za ta haifa, insha Allah za ta haifi Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo.
Wai sun ce tun ran da aka yi zaɓen kuke cewa ba za a bashi certificate ba, aka bashi ba stamp a certificate din, aka ga da stamp, ba za a rantsar da shi ba, gashi za a rantsar da shi. Ba kwa ganin kana Ba za ku ƙara faɗa wata magana su da ku ba?
Kar ka manta. Akwai gwamnan da aka rantsar da shi wata 3 aka karɓi mulkin, akwai gwamnan da yi wata 9 aka karɓi mulkin, aka biya kuma wanda ici. Saboda haka ai ba wannan faro ba kuma ba wannan ƙaro ba.
Sun ce ku da kuka inconclusive Sun ce ku da kuka inconclusive ma ba a karɓa mulkin ku ba, ya kuma nasu da ba a komai ba wanda yake ingantacce mafi.
Mu ai mun san shari'a. To ai inconclusive zaman da aka yi inconclusive, ai zaɓe mu muka ci zaɓe. Kuma wannan ma har ƙarfe 6 zuwa 7 ana Nasiru Gawuna. Saboda haka a saurari mai shari'a za ta nuna. Ai shari'a mace ce da ciki, kuma insha Allah Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo za ta haifa.
Mece ce hujjar ku da kuke
Kuma magana Tinubu da suke shigowa 'yan Kwankwasiya suke yaban Tinubu, duk kallon su muke yi. Mu mun san waye mai gidansu Kwankwaso. Kawai saboda haka raƙumi da aka halan nan da ijefa musu ita ike ta jan su da ita. A saurara a gani. Barin ga maka ko ya dawo APC mu zai tarar.
To idan ya haɗe da Tinubun, mina makomako da mai gidanku?
Wa? Ai mu muna na APC, mai gidanmu shine jagora a jihar Kano. Ba wani jagora in ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, shine jagora a jihar Kano.
Wasu suna ta yaɗawa cewa shi jagoran naku za a tura shi ambassador ne, ministocin kuma duk jagoran Kwankwasiya zai karɓe.
Ha ba sai ka ce mu gidadawa ne yan jihar Kano, kai da Allah wayayu ne fa mu.
Ai ba mukaman ba, daga sama za a bayar.
Siyasan nan fa mun Wa?
Daga sama shugaban ƙasa zai bayar wai.
Daga sama shugaban ƙasa zai bayar.
Da mukaman.
To ai zai tafi da dole sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa masa hannu, tunda ɗan Kano ne, dole sai gwamnansa, tsoho gwamnansa ya sa masa hannu sannan zai tafi.
Idan sun dawo gwamnan da yake kai ai shi ne jagora. Gwamnan da yake kai shi zai zama jagora idan sun dawo APC.
Ai abin da isa Kwankwasa ifita ibai APC yau, bari in gaya maka, saboda an ce masa ba shine jagora ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora, saboda haka har gobe Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran APC a jihar Kano.
Kun fa mori yana gwamna kuka ce shine jagora saboda gwamna ne, idan wani gwamnan ya shigo kuma ku ce ba zai zama jagora ba?
A'a, ba zai yiwu ba. Mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi tunda shi iwa APC zani, i mata riga, i mata wando, i mata dan kwali, wallahi shine shugaban APC a jihar Kano.
To Hajiya Kyauta Ɗakin kenan ta jam'iyyar APC, amma kuma akwai tsohon SA makabarta.
Wanda baya ganin zarau sai ya tsinka.
Honorable Alhaji Jinagoda.
SA.
Kuma tsohon PRO A jam'iyyar PDP.
Ka san ɗazu fa ya ce ba daban ba daban ba, ranar da za a rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce saboda soyayya da bori zai hau.
Bori kuma irin abin da muka taɓa gani.
Amma daga baya ya ce gaskiya da la'ili zai fito yanayi.
To
To kaga yayi abu mai kyau.
Alhamdulillah, tunda da za a fito a yi salati kaga lafiya lau. Ganawar nan da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi da jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
To bara mu ji shi me yake so ya ce dangane da wannan ganawa da aka ce ta haifar da kace na ce tsakanin 'yan Kwankwasiya da 'yan Gandujiya a nan Kano.
Kowa dai ya ji abin da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, kuma duniya ta sani, duniya ta yadda cewa mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne, kuma shi yake so a gina al'umma, shi yake so a gina Najeriya, shi yake so a kawo tsaro, a kawo harkar lafiya, a kawo zaman lafiya a ƙasar nan, a kawo harkar ilimi. Amma wa'annan mutanen 'yan kwangila ba za su iya ba. Dan injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya haɗu da abokinsa mai girma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, wannan ba abin mamaki ba ne. Kuma wannan shi yake nuna shi kansa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zuwan da ya Faransa kwasa suka haɗu suka yi tattaunawa inda ƙasar nan za a kawo mata ci gaba, inda za a kawo tsaro, inda za a kawo harkar tattalin arziki, inda za a tabbatar da cewa talaka ya fita daga cikin kuncin da yake ciki. Wannan shi yake nuna cewa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki mai fikira, mai basira, mai ilimin zamani, mai ilimin addini, mai zanin zamantakewar ɗan adam, shine injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wai ba Kwankwason ba ne bai nemi Tinubun wala Allah domin fita da fitarsa ga misali.
To a kaddara ma shi ya je ya neme shi, me laifi a ciki? Ai in dai za a gina ƙasa, za a gina al'umma, Rabi'u Musa Kwankwaso ko gurin wanda bai kai ma Bola Ahmad Tinubu ne zai je gurin sa.
Kalaman da suka fita a baya na cewar ba su cancanta a ce su ne shugabanni a wannan ƙasa ba, kuma sai yanzu sai a raɓe su.
Har yanzu Rabi'u Kwankwaso kaji ya ce sun cancanta ne, amma shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu saboda kishinsa, saboda san al'ummarsa, saboda wani abu da yake so a gina ƙasa. Ai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso bai ce ya janye maganar da ya a baya APC ita ta rugurguza ƙasar nan, ita ta rugurguza tattalin arzikin ƙasar nan.
Kuma yanzu ya raɓe ta?
To da ya raɓe ta ba canji aka yi ba yanzu? Ai an canja canji a cikin canji, an canja shugabannin, an samu masu basira, masu kishin talakawa, masu son talakawa. Kar ka manta fa Asuwajin nan lokacin da yake gwamnan jihar Lagos sai da ya zo wasu jihohi ya ɗaɗɗebi waɗanda za su taya shi aiki, a yi aiki a gina ƙasa, kuma ya yi nasara. Yanzu dan ya zo ya nemi Rabiu Musa Kwankwaso, wasu marasa kishi, wasu marasa al'umma, war har Aminu Mai Dawa wai in ji ina cewa wai Kwankwaso ya tafi gurin Tinubu, ina cewa wai Kwankwaso zai bada deputy gwamna, zai bada kwamishinoni guda 5. Wannan shi yake nuna cewa Aminu Mai Dawa ka gama gigi cewa ka gama ɗimaucewa, ka rasa inda ma zaka sa kanka. Wannan abin takaici ne aka ji irin wa'annan bankaurar da kake.
Wai ga misali, wai ana ganin kamar zargin da ake na baya cewar kwangila yawa Tinubun ta tabbata kenan, kun yarda da Fitowa takara ya san ba zai ci zaɓe ba ga misali.
Me kwangila a ciki? Ai wallahi ina gaya maka da wa'annan mutanen ba su yi wa Kwankwaso cuwa-cuwa, sun ki sa man logo na gaskiya ba, sun ki sa masa sunan jam'iyyarsa, wallahi duk wa'annan 'yan takarkarin da suke kudu da arewa sai ya share su. Kuma bari in sake gaya maka abu na ƙarshe, wannan abin da yake faruwa akwai wanda ifi Kwankwaso samun ƙuri'a ta gaskiya ta tsakani da Allah. Ita ce ƙuri'ar da ba taliya, ba shinkafa, ba doya, ba atamfa, ba kuɗi. Ƙuri'a ce lillahi wa billahi hasatin lillahi.
To ka ji fa Alhaji na Goda. Ka san ita kanta jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta nuna kamar rashin jin daɗin ta bisa waccan kira da aka yi wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ko waccan ganawa da aka.
To kai idan Kwankwaso ya shigo yana da gwamna fa a hannunsa, kuma a tsarin APC gwamna fa shine jagora, shikenan Ganduje ba shi da jagoranci, ya sauka kenan, sai dai zo ba Abba gida gida.
To kaga dole gaskiya za su ji ba daɗi.
Ta lalle akwai kitamarmara amma ta 'yan siyasa.
Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da abin da ka iya faruwa, tunda kaga abu ne mace ce da ciki.
Duk abin da ya faru mu namu za mu zo mu ga mai sauraro.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amma gabanin nan zan ce na yi sallama da masu sauraro, assalamu alaikum.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin shi Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.